Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ina so a yi partagen wannan bidiyon, a yi liking, hakan yana sa kuma duk bidiyo muka zo za ka yi sauran gane shi. A cikin wani faifan bidiyo da na gani kuma da wata takarda tare da shi na cewa hukumomin mu na Nijar, Amurka ta kawo musu taimako na wajen kwantinar 9 na kaya na sojoji wanda valeur kin shi ya kai 1 milliard 200 millions de francs CFA. To alhamdulillahi, ba nan gizo ga saƙa ba, sai dai hanzari ba gudu ba, da yake mun sani dai ku tsaro naku ne, hukumomi ku ne an tsaro da kanku. To sai dai ƙasar Amurka fa kun yi mu saninta. Ba yau Amurka ya kamata a ce jinyar kin wanga na sojoji ta kamo ku, ya kamata a ce an yi binciken shi da kyau da kyau. In babu wani kulli cikin shi, in babu wata cuta, wannan bakin abin da za mu iya gai kenan, saboda duk wani wanda ya za an ce a kusa ga wuta murhu ya yi shi kenan. Duk wani abin da muke gudu, kun yi mu gudun shi. Duk wata cuta da muke gudun a ce an yi, kun yi mu gudun, saboda kuna cikin tsaron, kuna cikin wannan wurin kenan. Da haka mu abin da mun dai san cewa ƙasar Amurka kowa sani harshe biyu ne gare ta, tana iya gyara, tana iya ɓanna. Ƙasar Amurka ƙasa ce wadda ta iya minahici kowane iri. Ƙasar Amurka ƙasa ce wadda kuma in ta yi niyyar neman gyara da ku sai ta zo kai tsaye, ita ba sai ta ba wani shawara ba, duka Amurka tana iya wannan abu. To amma wajen mu abin da muke so dai a cika kwakwaran bincike, saboda mun san cewa da yau Amurka ba ta cewa ta kama ƙasar Nijar motoci ku ɗauke su ku ta yaƙi, mun san da ba abin wanda bai yiwa ba. Ƙasar Amurka yau in ta kama Nijar wasu jirage, mun san ba abin da Nijar ba doka mana ta je yaƙi da su a halin da ake ciki yanzu, kamar yadda ake ciki yanzu nake nihi, saboda na iya magana wasu ce ai akwai jirgin Amurka ta ba Nijar, ba wai yanzu wannan lokacin ba ne, saboda duka yanzu abin da za su iya duk wani ƙasa wadda bai kwarkwata wadda za ta iya ba waɗannan ƙasashe namu taimako. Mun san akwai waɗanda suna neman wannan halaka a gyara, amma kuma wallahi sai an sa bincike, saboda za su iya kiyaye kimu. Menene nake nufi? Wurin sun iya su sa muna GPS ciki, wanda duk sojojinmu za su yi ta duk inda suke ana ganin su. Kamar wani lokaci a cikin ƙasashen gana mun Sahel an wa wata ƙasa haka nan wadda aka ba ta kyautar wasu motoci, ba zan faɗi sunan ba, an ba ta kyautar wasu motoci ko sai na ta yi ma duka suna da GPS. A lokaci guda motocin nan duk inda an kai ta, duk gungun da an kai ta su waɗannan motocin, a lokaci guda yan ta'adda sun kai ma waɗannan motocin harin kuma sun ci nasara, saboda motoci ne aka saba GPS. Duk inda mota ta wulga, waɗanda adda abun nan suna ganin inda take, kuma aka ba 'yan ta'adda wannan kwadukin GPS kin. To don haka jiyar ma wannan ɗarma na sojoji, ko shi an ka ce yau an ba sojojinmu, muna so a ce an cika bincike a kan shi, an samu ƙwarar bincike na cewa ba ya da komi, ba ya da komi. Mu dai mun san cewa duk wani abun da zai faruwa kun yi mu sanin komi ne. Duk wani abin da Amurka za ta yi, kafin ta yi kun yi mu sanin ta. Da haka mu ba mu da wani magana a cikin wannan wurin, sai dai gaya ma 'yan Nijar cewa mu iya yi ma hukumomi uzuri, saboda abin da ba mu sani kar mu ce kowace ƙasa ta zo a'a babu da ita, a'a ba haka ba ne. Hukumomin mu na Nijar ba su taɓa yanke alaƙa da Amurka. Mun ce sojojinta a ƙasar mu muka ce ta kwashe, amma ba mu hana mata alaƙa da ku ba. Ba ƙasar da Nijar ta hana alaƙa da ita, saboda wannan abin shi ma kada ƴan Nijar su ɗauke su maida shi abin kuwa, ƙasar Amurka ta kama sojojin Nijar kaza kaza, ai ba da ba revolution ake ba. Mu iya fahimtar wasu abubuwa, mu iya fahimtar wasu abubuwa kayan mu magana a kansu. Wannan ba wani matsala ba ne. Kowa kusa ga wuta kusan da cewa murhu ya yi shi. Su in akwai wata matsala su yi mu sani kenan. Abin da sun kai mu a ganin mu daidai ne, ba daidai ne ba, suna sun sani. Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Da dama masoya makiya, ina gaida ku. Niger jiya mun ga ambassade kin America ta yi wata taimako a Niger. Neuf conteneur. Conteneur 9 cike da makamai. Amurka ta ɗauka ta ba su jawo ma masu albarka na Niger. Conteneur 9. Équipement militaire da tuwahi, uniform da komi da komi. America ta yi aider kin Niger jiya. Kowa ya gani. Masha Allah. Vive CNSP pour toujours. Vive Papa Abdurrahman Tchiani. Ina gaida ku, ina gaida kowa da kowa. Makiya da masoya, ku yi share, muna tare insha Allah.
Daga tallar wayoyi zuwa leƙen asiri a cikin ƙasar Burkina Faso. Wannan rahoto ya tabbata cewa ma'aikatar cikin gidan Burkina Faso ta ce ta gano tarin baƙi 'yan ƙasashen waje da suka mamaye titunan Burkina Faso a ƙasar Da sunan tallar kayayyaki a tituna da suka haɗa da kayan kicin da wayoyin hannu da wasu tarin kayayyaki da na yau buƙatun yau da kullum. A cewar hukumar, binciken ya gano cewa waɗannan mutanen 'yan leƙen asiri ne da ke ayyukan tattara bayanan sirri, saboda haka za a faɗaɗa musu bincike kuma za a taka musu birki domin yin irin wannan ya saɓa ma dokokin ƙasar, musamman ma waɗanda ba 'yan ƙasashen waje ba, irin kuma waɗanda ba cikin yankin Afirka suke ba. Haka zalika kuma abin da ke nufi za a ɗauki mataki da suka dace akan duk baƙon da ke talla ba da izini ba a cikin wannan ƙasa ta Burkina Faso. Mu ma za mu ce Nijar muna fama da irin su yanzu haka, wasu da tare da kamerorin su suke a alaƙe suna yin bidiyoyi suna tura Tarayyar Turai. Saboda haka wannan saƙo ne daga ma'aikatar Burkina Faso, gwamnatin Burkina Faso ta sanar da wannan a hukumance a ranar jiya 29 ga watan Mai da muke ciki 2026. Menene ra'ayinku? Ma ɗauka comment section. Haza wassalam.
A ƙasar Burkina an kama wani babban malami wanda ake ce ma Imamu Kindu. Wannan malami ya yi wasu magunguna waɗanda suka jayo gwamnatin ƙasar Burkina ta kama shi ran maraicen sallah, ranar Arafa. Akwai wasu magunguna, wani sharuɗa da shugaban ƙasar Burkina ya aza na cewa a bar yin sallah bisa tituna, kamar a zan yin sallah bisa ga cikin masallacin nai, a bar bare titi, kamar a bar tare tituna in ana sallah, saboda ƙasa tana fama da kamar tashi hankali da sauransu na ta'addanci da sauransu. Kenan wani ba a san lokacin da zai tuwa ba, amma a zan yin sallah cikin masallacin nai kamar wadda ita ta faɗi. To shi wannan malami kamar yayi wasu magunguna masu zahi dangane da wannan mesure da État ta ɗoka. To inda kuma gwamnati ta ce ƙasar Burkina ba ƙasa ce ta duka musulmi ba baki ɗaya. Abinda ake yi, Saudiya ƙasa daban, ita kuma Burkina ƙasa daban. To ya ja cece kuce dai har aka yi zanga-zanga mai yawa. To daren jiya akwai wasu mutane mutum 80 suka tai suka ce sai sun yi libérer wannan malami, sai sun hiddo shi. To shine ikon Burkina su kuma suka kama su, suka ce tunda za ku kuna da ƙaryan da za ku zo ku yi libérer malamin ɗin, to bari a samu ku tenue ku yi libérer ƙasa, tunda ƙasa na fama da ta'addanci. To shine ga sunan wannan mutane kuka gani an aza musu, an samu su tenue, ana koya musu, ana entraînement ɗinsu su ta yi wajen za su ta yi tare da sojoji. Daga yanzu sun zama sojoji, kuma za su ta yi tare da sojoji duk yaƙin da ake cikin ƙasar Burkina. Kun ga abin da aka yi ƙasar Burkina kenan. To Allah Ubangiji subhanahu wataala, Allah ya daidaita al'amuransu, kuma Allah ya sa su gane ma juna. Amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya sa su gane ma juna. Wannan kun ga ga suna an kama su, an samu su tenue, an ce dole za su tahi su ma a yaƙi tare da su, tunda za su iya su zo da ƙarfi su hiddo imam. Abin da ya kamata, kira ya kamata a yi da cewa a hiddo wannan malami ya komo cikin iyalin shi, amma a tahi da ƙarfi, iko ba a tahi mai da ƙarfi. To Allah ya ba da zaman lafiya. Ƴan uwa, ina muna fata alkhairi.
Les gars, ku yi share wanga bidiyo, ku yi share wanga vocal ne za mu yaɗa muku, ku yi share ɗin shi, ku saurari abin da matar ga ta gayi, tana cin mutuncin sojoji na ƙasa rankatakaf. Ku yi partage da
Maka da alheri. Haji mai tada ta sojojin nan su ma kunnen ƙashi gare su. Wa'anda fa motar ƙaya ke ingizawa fa suna zuwa. Mun gaya musu zaran ya ce ku fito ku tafi mission. To kai ma fito, ai ka ce kai ma soja ne, kuma kana da aminai guda biyar na hau, na ƙaddara, na cin amana. To ɗaura su sabo tsinin bindiga. Taho mu tai, ƙafar jaki ƙafar taiki. Ƙafar jaki ƙafar taiki, taho mu tai. Ai kai ma ka ce général d'armée ne. To sun yi kunnen uwar shege, sun yi kunnen ƙashi. Sojan Nijar yanzu ko sojan wahala. Sojan da baka da PS, baka da UAP, sojan da baka da salaire, albashinka ya zama na wankan jego. Ƴan ration ɗin da kake da ita ki zurma baka da ita yanzu, sai dai taron shanun mutane cikin dazuzzuka ana halbo ƙatuwa, halbo ƙatuwa, halbo ƙatuwa. Shi kaɗai ne ya rage. An sha gaya musu da ya ce ku hito, hito kai ma mu kai. Duka ina masu fuskoki 'yan wuta, ina masu cikunna kamar dorinar ruwa. Kar ku fito ku taho mu tafi. Ai sojoji kuke. Daman da kuka sa kaya don ku kumshe ƙaryan ɗakuna ne ku sha AC.
Yawwa, ku yi sharing ne ga dan Allah ku Wagga matan maciyaciya, dabba, jaka.
da aminan na kaddara.
Dan Allah muna kira da gwamnatin mu na CNSP, wanga vocal nata kalilan daga vokalinnikan da ne ta yi, tana cin mutuncin sojoji. Mu kuma duk uban da ke cin mutuncin soji, muna so a ma ɗan banza yankan rago. Ko ma uban waye, duk uban da ke taɓa soji, mu ba mu tare da shi. Da zaran ka ce za ka ci mutuncin soji, ko waye uban ka, sai mun ga uban da ya tsaya ba. Ke yanzu in ba ran da kina maciyaciya ba, karuwa da baki san kanki ba, da ba ki da daraja, baki san mutuncin kanki ba, jaka. In ba bura uba da rainin wayo ba. Mutane marasa ilimi, marasa tunani, dabbobi kawai. Kashi wata bura uba da rainin wayo ba. Macen ga tsabar ta rena mana wayo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lega dan Allah ko share mu wanga vocal ba mu da ma abun gayi, gwamnati kawai ta ɗauki mataki dan Allah. CNSP, ku ɗauki mataki kawai an ga macatan mutanen. Mu tsakani da Allah abun nan da suke ma ƙasa mu ya ishe mu. Ku fara yanke ɗiyan banza. Ku fara yanke su, ku fara ya kama su kuna musu yankan rago, babu abun da za a yi. Mutane suna cin mutuncin sojoji na ƙasa rankatakaf, mutanen da su tsare uwarki su tsare ubanki cikin ƙasa. Su tsare uwarki su tsare ubanki cikin ƙasa, su kike cin mutuncin su. Dan Allah CNSP ku fara musu yankan rago, dan Allah ku fara musu yankan rago. Wa an ga mutanen in ba yankan rago ba aka fara musu, babu abun da za a musu mu a burge mu. Wallahi Allah kuwa. Wata rayuwa ina amfanin ta, maciyatan mutane jahilai marasa tunani marasa ilimi sun zo suna ma ƙasa abin da suka ga dama kuma zabbaron ma billahi. Ya ga akwai sharin kurmar. Wallahi aikin gada aka kai Burkina, Ibrahim Traore ka daidai, kuma duk uban da bai ji daɗin abin da Ibrahim Traore ya ba, Allah sa ma uban shi haka nan ko kanan uban shi. Partage la da dai ka ji abin gada Ibrahim Traore ya ma bai ma kyawu ba, to Allah sa a ma kanan ubanka haka nan ko a ma kanan uwanka. Wallahi yan zanga-zanga sun koma sojoji da karanci. Na rantse da Allah inda haka ake yi ko, to duniya da an zauna laya. Wallahi da ƙasashen mu sun zauna laya. Yanzu dai garin president ga ide nan ta haito wajen Ibrahim Traore. Wagga idée ita ce ya kamata a yi aiki da ita. Wallahi Allah wagga idée tana da kyau. Allah ya sha zamani Ibrahim Traore, muna tare da kai. A ci gaba da gashi kawai, duk wani shege da ya ce zai yi zanga-zanga, kama shi ka sashi cikin aikin soji. Ku yi sharing ku yi partage, duk wanda ya ce yana son CNSP mu ga aiki a aikace ba ga fatan baki ba. Yanzu an zo gabar da Nijar tana buƙatar ɗiyanta, an zo gabar da Nijar tana buƙatar 'ya'yanta 'yan Nijar. Tunda in ba buro uba ba, wa'anga maciyatan da suke kunno kai daga Cote d'Ivoire, wa'in maciyatan da ba su da kiwa ba san darajar sa ba, da san darajar mutane ba, ita ma ambassade ta Cote d'Ivoire ba ta da wani amfani. Mu ku hito wannan so wata kuke a mu muna kishin CNSP, ku taho ku nuna mu a aikace muke so mu gani a aikace ba ga fatan baki ba. Partage la direct, ku tura musu. Ai abun su buro uba ce kuma raina ma duniya wayo ne aka yi. Maciyatan mutane ga sunan sun hito suna cin ƙasa, suna cin mutuncin ƙasa, suna cin mutuncin shugabanni na gari. Babu wanda hito ya yi magana. Amma da yanzu wani babba ne aka kama aka ci mutuncin shi na Cote d'Ivoire, da yanzu an hito an ware mutane wannan abin da ke gare su, wa'annan LBA manque de respect gare shi. A ɗauki mataki in a ɗauka, to in ba a ɗauki mataki ba har an ba sa ta Cote d'Ivoire ki gugu da kanki. Mu wannan abin da ake yi a fatan baki ba masa shi, duk mai goyon bayan CNSP, yan CNSP na buƙatar. Ku yi sharing ku yi partage, duk wanda ya ce yana son CNSP mu ga aiki a aikace ba ga fatan baki ba. Yanzu an zo gabar da Nijar tana buƙatar ɗiyanta, an zo gabar da Nijar tana buƙatar 'ya'yanta 'yan Nijar. Tunda in ba buro uba ba, wa'anga maciyatan da suke kunno kai daga Cote d'Ivoire, wa'in maciyatan da ba su da kiwa ba san darajar sa ba, da san darajar mutane ba, ita ma ambassade ta Cote d'Ivoire ba ta da wani amfani. Mu ku hito wannan so wata kuke a mu muna kishin CNSP, ku taho ku nuna mu a aikace muke so mu gani a aikace ba ga fatan baki ba. Partage la direct, ku tura musu. Ai abun su buro uba ce kuma raina ma duniya wayo ne aka yi. Maciyatan mutane ga sunan sun hito suna cin ƙasa, suna cin mutuncin ƙasa, suna cin mutuncin shugabanni na gari.
Babu wanda ya hito ya yi magana. Amma da yanzu wani babba ne aka kama aka ci mutunci shi na Côte d'Ivoire, da yanzu an hito an ware mutane wannan abin da ke gare su, wa'annan LBA manque de respect gare shi. A ɗauki mataki in a ɗauka, to in ba a ɗauki mataki ba, har ambassade ta Côte d'Ivoire ki kuka da kanki. Mu wannan abin da ake yi a fatar baki ba masa shi, duk mai goyon bayan CNSP, 'yan CNSP na buƙatar.
Kuna gani
wata sabuwa.
Manya na wajen harkar carte ga suna ga shi nan, don wani carte yake wannan yanzu reçu ne na biya, ga shi. Kuma reçu idan kana son sauri sauri na fimi kuma na fimi ne jika 9 kenan. Kana son sauri sauri, idan kana so kuma yanda kamar ka sani ko doka take so Saudiya ma kana so abu gaggawa ga ni za ka yi, to haka ne. Shi ma yanzu kana son shi tsakanin gobe da gobe, shi ma na fimi jika 9. Idan kana son shi da za ka zo ka amshi shi lokacin da ake buƙata, shi ko jika 4 na
Da rabi.
Jika 4 da rabi. Yawwa, to kun ga shi yanzu ga an gama komai, an yi a komai.
Akwai ko VIP, VIP ana tarda ka inda kake.
Inda kake a kai ma carte yana kasan kai ma kana talaka. Yawwa, a ji a yi ma haka da hoto da komai. Kana gida kamar kai wannan kaga kai uga kenan jika 30. Yawwa, uga kwata kwata ba. Kuma yana carte yake gashi. Kun gani?
Kun saurari wannan bidiyon, wataƙila kai da kake sauraron shi ba yanzu ne ka fara cin karo da shi wannan bidiyon ba. Kuma dukkan mutumin da yake da hange da kishi sai ya ji wani abu da zai so sami shari'a cikin wannan bidiyon. An yi magana akan carte biométrique nan da ake yi, wannan kartin na ƙashin da ake yi wanda sabo ne. Sai aka yi bayanin yadda ake yin shi da tsarin da ake bi a yi shi filla-filla. Ban ce gwari-gwari, an dai filla-filla. Sun rarrabe tsakanin mai son shi cikin kwanaki kalilan, irin kwana 2 zuwa 3, da mai jiran, da wanda zai jira lokaci, eh, lokaci ya yi ya zo ya karɓa, da wanda kuma za a aika ma da shi ya aiko a masa yana daga can wani guri da nisa. To ba mu sani ba, wannan carte ɗin yana da alaƙa da gwamnati ko ba shi da alaƙa da gwamnati? Idan har za a yi shi ne matsayin abin da gwamnati ta fitar na cikin tsarinta na doka, to wannan tsarin da aka fito da shi kuskure ne, ba daidai ba ne ba. Inda za ka gane kuma shi mai maganar ma ya san ya faɗi wani abu abun tuhuma cikin zancensa, sai yake cewa ko Saudiya ma in za a yi abu waye wa mutuwa ya tashi, ya dai yi bayaninsa. To amma abin da nake so in gaya mana nan wurin shine, ba magana ce ake ta Saudiya ba, magana ce ake ta abin daidai ne ko ba daidai ba ne ba. Ko Saudiya aka yi daidai, daidai ce, ko Saudiya aka yi ba daidai, ba daidai ba ce ba. Maganar a ce wani ya zo ya biya jika 9 a bashi shi cikin 'yan ƙanƙanin lokaci, wanda zai biya jika 4 sai ya yi jira, wannan alama ce ta cewa za a yi ba daidai ba a kan 'yan ƙasa. Mutanen da suke wannan kartin su ne dai suke na jika 4, su yi na jika 9, su yi na jika 30 ɗin. Shi na jika 30 mu bar shi ma a gefe. Saboda me? Saboda ɗawainiya da irin wanda zai ɓata lokacin shi ya tsaya maka, wannan ma ba damuwa ba ne ba. Amma a ce ka zo ka tsaya ka sauke takardarka saboda farashin kuɗi ya sa wani ya riga ka samu ko da ka riga shi zuwa. Wannan anya ko tsari ne da ya kamata a samu cikin hukuma? Hukumar da take so ta tabbatar da daidai da adalci. To wannan gurin wallahi in dai yadda muka fahimce shi haka yake, to tabbas akwai kuskure mai girma. Idan kuma akwai wani abu da ya ɓuya da mu ba fahimta ba, to a fahimtar da mu. Amma dai wannan dai tsarin gaskiya abin kunya ne ga hukuma ta fitar da shi haka. Duk da dai ba a hukumance ne, amma ai gaban hukuma wanda yake bayani suna ƙarfafa shi. Ibrahim Traore, kaga masu yi dan Allah, wanda ba su bacci rana. Allahu akbar. Wannan bayin Allah fa sun zama sojoji. Allah ya taimake su masu sun samu damar zamowa cikin jaruman ƙasa. Domin kasancewa soja a wannan lokaci ai ba ƙaramin rabo ba ne ba, saboda lokaci ne na nuna jarumta da mazantaka. Dole a bar mata su zauna a gida, mazaje su fito filin daga don su tsare yara da mata su kwana lafiya su tashi lafiya. Allahu akbar, Allah ya tsare mu baki ɗaya. Wannan mutanen su ne wanda suka je ceton malamin nan da ya yi martani akan hukuncin da hukuma ta ɗauka dangane da sallah da ake yi akan titina.
Saboda duba da irin yanayin tsaron da ake ciki, sai suka ɗauki matakin cewa a daina sallah, a daina in aka zo sallah ana cika tituna ana abin nan. Kenan a yi tsarin da zai ba mutane damar sallah ba sai sun zo akan titi ba, duba da yanayin tsaro. Sai malamin nan ya yi martani akan haka. Na fakar a san gwamnati ba ta wasa. Abin da ya jawo hatsaniya ra aka zo aka kama malamin. Bayan kama malamin, sai suka mutane su wasu matasa ko kuma ɗalibansa ko kuma masoya daga cikinsa tafiyar da malam suka yi haɗin gwiwa, aka ce su 80 suka je don ceto malamin. Su ko ta halin kaka sun ceto malamin, sun ga kamar suna da yawa kuma aiki na jarumta. To kawai sai hukuma ta gani ai ga jarumai na nana ta neman jarumai, shikenan kawai ba sai an tada jijiyar wuya ba. Kwantar da hankalin ku, ba abin rigima ba ne. Ba kun iya jarumtar da za ku zo ku cici malamin ku ba? To ga inda ƙasa take buƙatar ku, wanda shi ma jihadi ne kuma aikin Allah ne. Ku zo a je da ku kawai. Aka kama su dukansu, ba duka ba hantara, aka ce ku zo training za a ba ku, a ba ku makamai, ku je kuma filin daga kuma a cikin a ci gaba da fafutuka tare da ku, tunda dai akwai irin ku dama cikin ƙasa, ku ya ne kai. Wannan matakin ya dace, ya dace, ya dace, wallahi ya yi kyau. Ba sai an tsangume ku ba, ba sai an kama ku an rufe ku ba, ku zo kuna ta bata ma ƙasa abinci. A zo dai a hukunta ku da irin wannan hukuncin. Ga aiki kuma ai ba haka za a bar su sai da sallah. Kaga ma an taimake su a cikin rayuwa. A ci gaba da gashi kawai malam. Allah duk wanda ya ɗibo da zafi ko bakinsa ya gama. Damisar takarda, wato ummar duniya amma kuma a takarda. Mafi ƙarfin fawa a duniya amma a takarda. Wato Amerika ta ba wa Nijar tallafi na kayan aikin soji da aka ce darajar su ta kai dala miliyan 200, dala miliyan 2 da dubu 300, wanda aka ce a kiyasi zuwa sefa za su kai biliyan 1 da miliyan 200 na sefa. To wato sai 'yan uwa abin ya ɗan sha musu kai, suka ce a yi hankali da muguwar uwa. Eh, haka ne, gaskiya ne. Wannan yanayin da ake ciki sai da taka tsantsan, amma kar ku manta cewa sun taɓa badawa aka ce ba a buƙata. Me yasa wancan lokacin aka ce ba a buƙata? Me yasa aka karɓa wannan lokacin? Wancan lokacin sun kudunduno abin da suka kudunduno a ciki ne, kuma tsarin da zai cutar da mu, shi yasa ba a karɓa ba. Yanzu kuma tsari ne da gwamnatin Nijar ta duba ta gani ba zai cutar da ita ba, shi yasa ta karɓa. Fatanmu Allah madaukakin sarki ya sa a yi firifin kayan nan da kyau da kyau. Eh, dan saboda wayannan mutane in dai a leƙi asiri ne sun kware, sun kware. Wannan nashi shine yan uwa suke gudu. To amma insha Allah kuma ba zai faru ba. Ku kwantar da hankalin. Ana neman wuce jan layi. Ƙasar Burkina sanarwa ce muka gani cewa an rufe wani masallaci na Wagadugu, kuma babban masallaci ne na sunna. Nan fa jan layi ne da Ibrahim Traore zai bari ba da shi da hukuma sai su tsallaka, wanda dukkan muna cikin wanda ba za su yi shiru da baki ba, banda ma magana har da addu'a za mu yi. Domin ni na yarda limamin masallaci da ladanin masallaci da masu sallah a cikin masallaci za su iya yin laifi, amma masallaci ban san laifin da zai yi ba. Muddin ya tsallake ya sha tun wurin ginin shi, to ban san abin da zai sa kuma rigimar tsakanin malam da hukumar sa a rufe masallaci ba. No, nan fa tsallakewa ne zuwa ga matakin da dukkan musulman duniya da suke kishin musulunci tsakani da Allah ba za su ji daɗi ba. Yawwa, masallaci ba ni ban yarda masallaci na iya laifi ba, ko suwaye suke na cikin shi, kowane ɓangare, in dai har wurin ginin shi bai samu matsala ba, to ana kan sallah cikin sa, ban san abin da zai sa a rufe shi ba. Dan haka mu abin da muke cewa nan gurin fa, Ibrahim Traore ba ma tare da shi yanzu, ba ma tare da shi gobe. Ba wai muna cewa shi ne yi ba, mun sani a ƙarƙashin hukumar sani, domin ministan shari'a yana da labarin komai, kuma shi yana magana da ministan shari'a kai tsaye, domin ya bayyana abubuwan da suka faru. Ya yi magana a kan ministan shari'a ya daina ɗaukar harkoki da ƙarfi, a dinga bin a harkokin a hankali. To nan ma magana ya kamata yi.
Mun yi magana a jiya, mutane ba su fahimci mu, har suna cewa mu gayi gaskiya. Ba magana ce ta jiya da na yi ba, ina magana da na ce an yi daidai, ina magana a kan kama malam ba. Ina magana ne akan wanda suka je zanga-zanga dan an kama malam. Domin mu iya koyar da wadda malamai suka mana, Allah ya ji kan Albanin Zaria. Albanin Zaria ya ce ko kun ji an ce an kama mu, kar ku kuskura ku yi zanga-zanga, dan zanga-zanga ba addini ba ne ba, kun ba koyarwar sunna ba ce ba. Ku bi shari'a, ku bi hanya ta shari'a don ku tunkari wanda suka kama mu, ku yi shari'a da su. Wannan shine abin da muka yarda shi, kuma da na ce an yi daidai akan waɗanda suka zo zanga-zangan ne da aka kama su. Amma kama malam kuma wannan hurumi ne na shari'a, malam tsakanin shi da hukuma ne za a gyara ta. Domin mu kama malamai ba bakon abu ne a gurinmu ba. Mun gani an yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku. Mu dai muna fatan duk malamin da za a kama, Allah ya sa gagarumin nasara ce zuwa gare shi, sannan kuma abin ya zamo kafara, ya zamo alkhairi duniya wa lahirar shi. Dan haka nan an rufe masallaci ba ma tare da Ibrahim Traoré. Idan al'ummar da suke sallah a cikin masallaci za su iya laifi, shi masallaci mai laifi shi? Nan fa ba ma tare da kai Ibrahim, ba ma tare da kai, ba ma tare da hukumarka. Ita ce gaskiya.
So ni na lura kamar jarabawa ne kawai, ka gani kawai.
To masha Allah, wannan kenan. Kafin mu ƙarƙare da ku, bari mu ƙoƙari mu ɗan leƙa ɓangaren jaridu, inda nan ma za mu yi ƙoƙari mu ga mun kawo muku zafafan update da ɗumi-ɗuminsu. Da haka, domin ji da sauraron yadda za ta kaya, ku ci gaba da biyo mu cikin wannan bidiyo. Kada a manta da yi mana sharing, liking, sannan ku sa mana ra'ayinku a comment section. Idan muka koma jarida ta farko, ita ce Zinder Best, za mu ga inda suka fara da kirari wa ƙasa ta Nijar, inda suka ce Nijar ƙasa ta ce, Nijar uwa ce, Nijar ƙasa ta al'ada, Nijar ƙasa wato na addini, Nijar ƙasa mai albarka da dai sauran kirari. Suka ce muna alfahari da ƙasarmu ta Nijar a duk inda muke. Muna fatan Allah ya mana tsari daga azzalumai da kuma munafukai, da mu da su gabaki ɗaya. Allah ya mana haka dan wato fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Bari mu fara da labari na farko. A cikin wannan jarida har ila yau, inda suka ruwaito cewa shugaban hukumar ƙarfafa zaman lafiya ta Nijar, wato wadda ake kiranta da HACP, Brigadier General Ahmadu Diddi Diddili ne ko kuma menene, ga nan dai sunan yana ɗan wahala. Suka ce ya karɓi wakiliyar ONU a Nijar wadda ake kiranta da Dr. Temai Ziyan Napon. To ya karɓi baƙuncinta. A yayin ganawar, ɓangarorin biyu sun tattauna kan hanyoyin ƙarfafa haɗin gwiwa da kuma shirye-shiryen ayyukan haɗaka da za a aiwatar a nan gaba domin tallafawa zaman lafiya wato da ci gaban al'umma ta Nijar, kamar yadda muke gani ga shi a cikin hoto. To wannan shi ne. Idan muka matsa gaba, za mu ga wannan ainihin labari wanda shi ne ya cika social media, ga shi a rubuce, inda aka rubuta bayani dalla-dalla, wanda shi ne bayanin da yake ta shan sharhi daban-daban. Aka ce ƙasar Amurka na ƙara ƙarfafa haɗin gwiwarta ta fuskar tsaro da Nijar ta hanyar bayar da tallafin kayan aikin soja, inda ta ba da kwantena guda 9 da aka ƙiyasta darajarsu ta kai dala miliyan wato 2.3, waɗanda aka miƙa wa birnin Yamai. Ofishin jakadancin Amurka da ke Nijar ya sanar da isar da kwantena 9 na kayan aikin soja domin rundunar sojin Nijar FAN a wani ɓangare na ƙarfafa haɗin gwiwar tsaro tsakanin Washington DC da Yamai. An gudanar da bikin miƙa kayan aikin a hukumance a rana ta 26 ga watan Mayu ɗin nan da muke ciki, shekara ta 2026, a cibiyar ajiyar kayan rundunar soji wato na Nijar da ke ƙarƙashin babban daraktan kayan aikin soja a Yamai. A cewar sanarwar da ofishin jakadancin Amurka ya fitar a rana ta 29 ga watan Mayu, an ƙiyasta darajar wannan tallafi zuwa kusan dala miliyan 2.3 na Amurka, wato kimanin sefa miliyan 1 wato da dubu 200 ko a ce da ɗigo biyu. Kayan da aka bayar sun haɗa da kayan sawa na soja, jakunkunan baya, kayan kariya na mutum, kayayyakin lafiya da kuma kayan ceto domin amfani a watan a ayyukan filin daga.
Mahukuntan Amurka sun bayyana cewa wannan tallafi ya zo ne bayan ganawa da aka yi tsakanin manyan jami'an Amurka da Nijar. Tattaunawar watan ta baiwa ɓangarorin biyu damar sake jaddada aniyarsu ta ƙarfafa haɗin gwiwar tsaro da kuma yaƙi da barazanar tsaro a yankin Sahel. To wannan shine dai a taƙaice. Idan muka koma shafin Abba Pantami, za mu ga inda ya rawaito cewa a nan ƙasa ta Najeriya da ɗumi-ɗumi, 'yan bindiga sun yi garkuwa da tsohon kakakin sojin ƙasa na Nijeriya Rabe Abubakar mai ritaya tare da matarsa a garin Matazu yayin da suke kan hanyarsu ta zuwa Katsina a yau Asabar. Maharan sun tare su ne a hanya kafin su yi awon gaba da su zuwa wani wuri da har yanzu ba a tantance ba. A ci gaban ƙarashen maganan kawo tallafin wato kayan soja da aka yi, inda aka ce a cikin sanarwar da ofishin jakadancin Amurka ya yi bayan cewa wannan tallafi an yi shi ne da nufin taimakawa ƙoƙarin yaƙi da ta'addanci, satar mutane domin neman kuɗin fansa da kuma cibiyoyi masu aikata laifuka da ake aiki a yankin wato na Nijar. Washington ta kuma yi imanin cewa wannan haɗin gwiwa zai taimaka wajen ƙarfafa tsaro, yaƙin da kuma kare iyakokin Nijar. Wannan sabon tallafi na zuwa ne a daidai lokacin da matsalar tsaro ke ci gaba da ƙamari sakamakon hare-haren ta'addanci da ake fuskanta a wasu yankunan Sahel. To, a bidiyon da muka sa muku a baya kun dai ji ra'ayoyi daban-daban akan wannan al'amari, amma abu ne wanda yake tabbas cike da haɗari. Za su iya sa tracker da duk wasu abubuwa da za su iya amfani da shi wajen wanda in an zo yin amfani da wannan kayan aiki ya zamto suna ganin komai, kuma za su yi amfani da wannan damar wajen ƙara ta'addanci maimakon magance ta'addanci. Ya zamto duk wani abu da za a yi, idan da ba su da sirri game da ƙasar Nijar ɗin, to ya zama suna da sirri da ita. Idan da ba su da sirri game da yankin Sahel baki ɗaya, wato Burkina Faso, Mali, to ya zamto suna da sirri da su, saboda sojojin Nijar suna tare da na Mali kuma suna tare da na Burkina Faso. So irin wannan tallafi kuma idan ba a kai zuciya nesa ba da Nijar ta karɓa, zai iya kawo a fara samun cikas tsakanin sauran ƙasashen Sahel ɗin idan su ba su da ra'ayin karɓan irin wannan tallafi. To daga ƙarshe sai a yi ƙoƙarin raba kansu. To abu na farko da za a fara yi don a yi musu illa shine a fara ƙoƙarin raba kansu, domin idan kansu na haɗe, to cin musu da yaƙi abu ne wanda zai fi ba da wahala akan a ce idan kansu ya rabu. Kuma ta nan ne za a yi ƙoƙari a fara samun munafukai na cikin gida wanda za su fara ba ita American watan sirri na wannan yanki gabaki ɗaya, ta yadda in suna son kifar da gwamnatocin cikin ƙanƙanin lokaci kuma cikin sauƙi za su iya aiwatar da duk abin da suke nufi da su na makirci. Tabbas tabbas, musamman a halin da Amerika take fuskanta na barazanar yaƙi da ƙarancin tattalin arziki, dolen dole ne wannan tallafi da ta kawo ba wai ta yi shi don abin da suka bayyana wa duniya ba ne. Tabbas tabbas akwai wasu manufofi da suke da shi a ɓoye, wanda manufofin da suke da shi a ɓoye ya ninninka, wato riban da za su ci na abun ya ninninka duk yadda ake tunani. Duk yadda ake tunani wallahi ya ninninka. Da haka dole su yi taka tsantsan, su sani suna kan ƙadami mai ƙarfi wannan yankin Sahel ɗin da suke ƙoƙarin warewa wa kansu da ficewarsu daga ƙungiya ta ECOWAS ɗin nan, lallai su bi a hankali. Kuma sun nuna dama su ba sa tare da Turawan Yamma a fili, to don haka dole fa makircin su yana nan da yawa kala kala su ta bibiyar su da shi. Ubangiji Allah ya kyauta, Allah ya tsare mana Afirka baki ɗaya daga sharrin waɗannan azzalumai.
Idan muka leƙa jarida ta gaba cikin dai wannan jarida har ila ta Zinder Base, za mu ga cewa shugaban jamhuriyar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya karɓi jakadiyar ƙasar Sifaniya wato a Nijar, wacce ake kiranta da Gloria, ga dai sunan nata nan za ku iya taya mu karantawa. Ya karɓe ta ne a ranar Juma'a 29 ga watan Mayu shekara ta 2026 a fadar shugaban ƙasa. Tattaunawar da suka yi ta mayar da hankali ne kan ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin Nijar da Sifaniya, musamman a fannoni kamar tsaro, abinci, ilimi, kiwon lafiya da ƙarfafa mata. Jakadiyar ta kuma bayyana muhimmancin koyar da harshen Sifaniyanci domin baiwa matasan Nijar damar samun guraben aiki wato a kasuwannin duniya. Kamar yadda bara mu gan shi a cikin hotuna sosai. Waɗannan kamar yadda muke gani su ne hotuna ga su nan na jakadun Amerika wanda suka kawo tallafi kamar yadda muke gani na makamai ɗin da muka gama karanto muku ga shi nan. Wannan su ne kamar yadda kuke gani ga su nan matsiyatan mutane da kuma sa hannu da aka yi da sauransu, ga yana a rubuce da sauransu. Wannan kuma ita ce jakadiyar Sifaniyan da ta kawo ma Janar Tchiani ita ma ziyara, inda ga nan suka tattauna a fada na shugaban ƙasa. Mun riga mun karanto muku cewa akan mene suka yi wannan tattaunawa da kuma muradan da suke ƙoƙarin cimma a wannan tattaunawa. Wannan shine kamar yadda kuke gani a cikin hotuna. Idan muka koma cikin rahoto kuma za mu ga cewa wannan rahoto yana cewa shugaban jamhuriyar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya karɓi baƙuncin sabon wato jakadan ƙasar Turkiyya a Nijar a ranar Juma'a 29 shi ma ga watan Mayu a fadar shugaban ƙasa, kamar yadda ita ma wato wancan da muka karanto na Sifaniya ita ma duka a ranar Juma'a ɗin ne. A ɓangarorin guda biyu sun tattauna kan hanyoyin ƙarfafa dangantaka, haɗin kai tsakanin Nijar da Turkiyya, musamman a fannonin tattalin arziki, al'adu da kuma ilimi. Sabon jakadan Turkiyya ya bayyana cewa ƙasarsa na baiwa Nijar da ƙasashen watan AES muhimmanci na musamman tare da nuna aniyar ƙara bunƙasa alaƙar diflomasiyya tsakanin ƙasashen guda biyu. To, wannan kenan. Idan kuma muka koma har ila cikin wannan jarida za mu ga wani ɗan taƙaitaccen bayani wanda yake mai ƙayatarwa mai muhimmanci, inda aka ce tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Wato a wani ɓangare na sana'o'i na gargajiya da al'adu na ƙasar Nijar, tsintsiya na taka muhimmiyar rawa wato a rayuwar yau da kullum. Ba kawai kayan aikin shara ba ce wato ita tsintsiya, har ila yau tana ɗauke da armashi da kyau, musamman idan aka yi mata kwalliya da ado na musamman. Wannan haka yake. Wato a yau masu sana'ar hannu na ƙoƙarin haɗa al'ada da ƙirƙira domin samar da tsintsiya masu kyau da jan hankali, waɗanda ba wai amfani kawai ake yi da su ba, har ma suna ƙara wa gida kyau da kuma ƙayatarwa, kamar yadda wasu ke ajiye ta wato a wuri a matsayin ado. Shin kun taɓa ganin yadda ake yi wa tsintsiya ado? Kun taɓa gani kuwa ko ba ku taɓa gani ba? Haka idan kun taɓa gani ku sa mana a comment section. Idan kuma ba ku taɓa gani ba to shi ma ku sa mana a comment section, sai ku faɗa mana ra'ayinku akan haka. Muna muku fatan alkhairi da ɗan wannan taƙaitaccen bayani ko rahoto za mu tsaya a nan, sai kuma mun haɗu da ku a rahoto na gaba. Da fatan kun ji daɗin wannan rahoto. Partager, Da fatan za ku mana sharing sosai, ku mana sharing, ku mana sharing domin saƙon ya je inda ake so ya je. Sannan ku mana liking a jikin bidiyon. Idan ko ba ku mana subscribing ba, to please a ɗan matso kusa, a ƙara matsowa kurkusa sosai, sai a danna masa subscribe, wanda hakan ne zai fi ba ku dama da muhimmancin ganin saƙonninmu da zarar mun ɗora muku. Assalamu alaikum warahmatullah.